Rikicin arewa maso gabas tamkar ruwa na annoba. Farfesa na kalli Jeni, ‘ya'ya mata na tausayawa, ta kubuto hannu na ‘yan gangan, ta koma saniyar ware. Wani gari da an ka yaƙi maza aka kama duka mata. Jeni can ta tashi son kowa a gurin maza da mata. Can aka wargazo mutuncin mata ta tashi babu gata. Nan suka rayu babu galihu, suka zam kamar bakin haure. Karangiya gwagwarmayar rikicin da ba za ka warware ba. Fitintunu sun faru an wahala ba a ɗanɗana da kyau ba. Ta ce a can ake zube su kamar bayi a ba su zaɓa. Za ki zamo kayan ganima ne ko ga maza ki zaɓi aure. Rikicin arewa maso gabas tamkar ruwa na annoba. Farfesa na kalli Jeni, ‘ya'ya mata na tausayawa. Ta kubuto hannu na ‘yan gangan, ta koma sani. ‘Yan ceto sun nasarar kwato su Jeni. Sun dawo waɗansu sun sauya kamanni. Sun dawo dukan zukata da alhini. Waɗansu sun fita hayyacinsu akwai rauni. Wasu mata kawunansu ya juye ga fyaɗe, wasu ma wai sun aure.
Fyaɗe, wasu ma wai sun aure.
Ga gari kowa yana murna don ‘yar uwarsu ta dawo, kowa gidansu duka suke murna don ‘yar uwa kwa ta dawo. Jeni ko an tsangwame ta, ta zam tamkar kace abin tsoro. Jeni an koro ta bayan gari, gata ta zama saniyar ware. Jeni ‘yar ƙaramar yarinya ce duba, wai ashe ta dawo da ciki ne duba. Hakan ya sa tsana da kyama duka ta karɓa. Ta shigo da mugun iri Jeni ‘yar baba. Ga Jeni ta koma bukka ita da yaranta. Kuma a nan take wanka da wanki gata. Jeni a nan take bacci na rashin gata. Jeni dan bata kashe rai ba, gata ta zama saniyar ware. Rikicin arewa maso gabas tamkar ruwa na annoba. Farfesa na kalli Jeni, ‘ya'ya mata na tausayawa. Ta kubuto hannu na ‘yan gangan, ta koma sani.